Kakanin labarin kamar yadda muka same su. A cikin labarin za ku ji cewar an samu wata girgizar ƙasa a Morocco da ta yi sanadin mutuwar mutane akalla 300. Sannan hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 817 tare da cafke wasu da dama da kuma wasu masu ƙarin laifi 721. Sannan 'yan ta'adda, wato 'yan tada kayar baya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ɗaura jigidar ababen fashewa a jikin wasu tagwayen jarirai mata guda biyu da zummar kai hari kan wasu sojojin ƙasar. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Wata sanarwa da ma'aikatar cikin gida ta Morocco ta fitar da sanyin safiyar yau ɗin nan ta ce akalla mutum 300 ne suka mutu a yayin da wasu 153 suka jikkata sakamakon girgizar ƙasa. Hukumomi a Morocco sun ce mummunar girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7 ta kasara yankuna da dama na ƙasar ta Morocco a ranar Juma'a. Hakanan a Portugal ma an fuskanci girgizar ƙasar wacce ta yi sanadin mutuwar mutane da dama tare da asarar tarin dukiyoyi masu matuƙar yawa. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 817 tare da cafke wasu masu ƙarin laifi 1326 da kuma kuɓutar da mutane 721 da aka yi garkuwa da su a wasu hare-hare daban-daban a faɗin ƙasar cikin watanni 3 da suka gabata. Daraktan hulɗa da wato da kafofin yada labarai na hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ya bayyana haka ne yayin wata zantawa da manema labarai da ya a Abuja, inda ya yi ƙarin haske dangane da ayyukan da sojoji ke gudanarwa a faɗin ƙasar don tabbatar da tsaro. Buba ya ce waɗanda aka kama sun haɗa da masu garkuwa da mutane 42, masu haɗa kai da 'yan ta'adda 231, da 'yan fashi da makami 33, da ɓarayin shanu 80, da kuma 'yan bindiga 325. Sauran waɗanda jami'an suka sanar sun kama sun haɗa da ɓarayin kayan wato hanyar jirgin ƙasa 27 da masu safarar makamai 73, sai kuma waɗanda ake zargi ɓarayi ne na mai 191. Amurka na shirin sauya fasalin mazaunin wato sansanin dakarun sojinta kenan da ke Nijar tare da kayayyakin aikinsu. Wani jami'in sojan ƙasar ya ce sojojin za su tashi daga sansanin Air Base 101 ne da ke kusa da babban birnin ƙasar Yamai zuwa Air Base 201 da ke Agadas tsakiyar Nijar ɗin, inda Amurka ke gudanar da ayyukanta na leƙen asiri. Ko da shike Amurkan ta dakatar da ayyukan leƙen asiri tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da sojojin ƙasar suka aiwatar, amma dakarun nata suna cikin ƙasar ta Nijar zuwa yanzu. 'Yan tada kayar baya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ɗaura jigidar ababen fashewa a jikin wasu tagwayen jarirai mata da zummar kai hari kan wasu dakarun tsaron ƙasar, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin cin zarafin ƙananan yara. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce an gano 'yan matan biyu 'yan shekara 1 da aihuwa a wani ƙauye da ke arewacin Kivu, yankin da ƙungiyar 'yan bindiga da aka fi sani da Allied Democratic Forces ADF da kuma wato da ƙarin makamai da aka wato ake samun su da shi. Masana ne a fannin wato kwance bama-bamai suka kwance bom ɗin ba tare da bom ɗin ya hallaka waɗannan jirajiran ba. Wasu da ake zargi a wato 'yan aware ne sun kai wani hari a kudu maso yammacin Kamaru. A yayin wannan hari, shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan kan wato kan tsayar da motoci ne kuma su harbe fasinjojin da ke ciki tare da cinnawa motar wuta. 'Yan awaren da ke yankin masu amfani da harshen Ingilishi a Kamaru sun ɗauki lokaci suna gwagwarmayar kafa ƙasarsu mai 'yancin gashin kanta Ambazonia tun a shekarar 2017, a yayin da suke kai hare-hare tare da sace mutane. Saukar ruwan sama mai ƙarfin gaske ya yi wato mafi yawa a wato wadda aka daɗe ba gani ba a Hong Kong cikin kusan shekaru 140 ya haddasa mummunar ambaliyar ruwan da ta mamaye akasarin sassan birnin, ciki kuwa har da wasu tashoshin jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa, yayin da kuma ala tilas aka rufe makarantu.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana zarginsa da cewar shugaban Rasha Vladimir Putin ne ya kitsa kisan da aka yi wa shugaban kamfanin sojin hayar Wagner Yevgeny Prigozhin. Shugaban na Ukraine ya yi wannan furuci ne a wajen wani taro da aka yi a ƙasar ranar Juma'a ba tare da bayar da wata cikakkiyar shaida ba. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Cikinsa muke kawo muku tambayoyin da wasu daga cikin masu sauraron mu suka aiko mana tare da amsoshinsu daidai gwargwadon iko. A cikin shirin wannan makon za mu ji amsar tambayar da ke neman sanin ko ƙasa na iya zaɓar ƙin shiga kotun duniya ko kuma watsi da sammacinta. Sai ku biyo mu. Zan buɗe taskar tambayoyin namu ne da wannan tambayar da ke cewa ko me ake nufi da ɗaurin talala? Menene kuma sakin talala? Shin me yasa ake yin su a hukumance? To ta fito ne daga Alhaji Mai Nasara Nasara Funtuwa. To akan wannan tambayar ga tattaunawar wakilinmu na Abuja, Najeriya, Muhammad Sani Abubakar da masanin shari'a Barista Buhari Yusuf.
Daurin talala wani ɗauri da ake yi ne a bayan an gama shari'a wa wadda ya laifi. Wato anan ana nufin ɗaurin bai tilasta a dole ya zauna a gidan wakafi ba. Akan yi ne domin dalilai kamar guda uku. Na ganin watakila sabon mai laifi ne, ko kuma wato inda ake ajiyewa mutane ba a san a cika su da abin nan, to saboda haka sai a ba da dama irin wannan a laifuffuka da ake ganin ba za su zama fitina nan gaba ba. To watakila tambaya na biyu shine ko muna yin shi a Nigeria? E, muna da shi a takaddu na shari'a da muke amfani da shi, musamman Administration of Criminal Justice Act, wato a sashi na 311 sakun layi na biyu da kuma C, ya ba da dama alkalai su yi amfani da wannan tsarin. Sa'annan kuma sashi na 460 sakun layi na farko, na uku da na huɗu sun nuna dalilai da ake amfani da su domin amfani da irin wannan tsarin. To amma abin da nake so a kula da shi shine kusan nan ba ma amfani da shi sosai, amma a ƙasashe da suka ci gaba fiye da mu a harkoki na shari'a, wato kamar Amerika da Ingila da sauran wasu ƙasashe da suka yi nisa, suna amfani da shi irin wannan tsarin. Wato kamar inda na ce, barin ƙara bayani, za a yanke wa mutum hukunci, amma kuma ba tilas ba ne alkalin ya tunkuɗa ƙeyar shi wato gidan abin nan wakafi ya je ya yi zama na wa'adi da aka yanke mishi. A'a, sai a ce an baka zuwa lokaci kaza a ga hankalinka, amma fa idan ka ƙala laifi irin haka, to wannan zai tada wani laifi.
To kusan tambaya ta gaba tana kama na farkon, inda yake cewa menene kuma sakin talala?
To sakin talala akwai jurisdiction, wato wurare da suke amfani da shi a daban. Akwai wadda kamar America suna kiran shi parole, wato ka taho da hankali na gari kana riƙe a gidan yari, sai a ce to saboda wannan hankali da ka nuna da ɗabi'a na gari da sauransu, a sauran abin da ya rage ba za a tilasta muka dole kai ba. Akwai kuma wadda akan taho, wato kamar gwamnoni, shugaban ƙasa da sauransu sukan yi amfani da wannan dama, musamman wato alkalai. To ya bambanta, ƙasashe da dama sukan zo da shi, amma an fi amfani ne da shi. Wani kuma yakan taho ne wato bayan wadda ke dan yari rashin lafiya da ko zai zame ya shafi sauran wanda suke zaune da shi, ko kuma a'a rashin lafiyan ya kai ga a fidda shi domin ya je samu kula na abin nan, ko kuma ana maganin ba zai yi nisan rayuwa ba, to akan yi wannan duka.
To a duk dai kusan ka taɓo ansoshin a tambaya ta gaba, inda shi kuma yake cewa to shin me yasa ake yin su a hukumance?
Wasu sukan yi amfani da shi wajen rage mutanen da ke prison, wato suke zaman wakafi, musamman ƙasar da bata da ƙarfi na tsimi da tana da wadda ba su da ƙarfi wajen tsaro, domin a ajiye mutane da yawa a wuri ɗaya kan kawo rigingimu na tsaro da sauransu. Waɗansu kuma akan yi ne don a nuna wa mutane wadda suka nuna gaskiya a lokacin da ake shari'ansu, to sai a sake domin a samu abin nan a nan gaba mutane su abin nan ya zame darasi wa mutane da sauransu. Ya kai ga yanzu ƙasanmu Najeriya ta yi ƙoƙari ta taho da wannan tsari saboda zai taimaka abubuwa da yawa. Zai rage wajen cinkoso da ake a gidan wakafi, zai rage wajen kashewa kuɗi wajen wato shari'a da sauransu.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa wani lokaci ai kuma sai ka ji an ce an saki mai laifi daga gidan yari don ya je ya gyara halinsa. Me ake nufi da haka?
Ya yi kama da parole wanda America suke yi. An ɗaura mutum a laifi, amma tun da ya shigo ya nuna ɗabi'a da halayya na ba zai ƙara laifi irin wannan ba. Waɗansu ma idan suka shigo, in suna da ilimi, sai su fara koyar da mutane wasu sana'o'i da sauransu. To da dama idan aka taho da irin wannan halin, to hukuma takan duba ta ga to ai babu amfanin mutumin nan da ya nuna da dama akan wannan laifi ba zai ƙara yi ba. To sai a saki shi. To shi yasa a ko ɗazu nake ce muka ya kamata mu ma ƙasar mu muna da shiga sunan a dokoki na 2019 ya nuna muna da damar mai, amma tsakani da Allah alƙalan mu ba sa amfani da wannan damar su tafiyar da shari'u, musamman wajen yankewa mutane hukunce hukunce a kotunan mu.
Tauran kai dai muna godiya da damar da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International RFI, da kuma fatan me wannan tambaya da ma ɗaukacin masu sauraro sun gamsu.
Na gode ni ma sosai wannan dama da aka bani.
To sai wannan tambayar da ta fito daga Alhaji Haruna BBY Tarmasuwa tare da Alhaji Sule na Yashi Bajoga, wadda ke cewa a kwanan baya ne gwamnatin Najeriya ta ce ta saka dala biliyan 3 domin taimakawa darajar naira. Ta yaya wannan mataki zai taimakawa darajar kuɗin ƙasa? Waɗanne hanyoyi ne suka kamata a bi wajen ɗaga darajar kuɗin ƙasa? Don amsar wannan tambayar ga tattaunawa ta da Dr. Muhammad Ma'azu, masanin tattalin arziki a jami'ar gwamnatin tarayya ta birnin Kebbi a jihar Kebbi kenan Najeriya.
Canjin kuɗi ana yin shi ne za a so kaya a wata ƙasa. Wanda ke a America in zai zo Najeriya sai kaya, dole sai ya samu naira. Shi ma wanda an Najeriya in zai je America dole sai ya samu dala. To abin da yasa an kai centralizing duka abin ga dala, saboda dala ta zama kamar wani ma'auni na duniya. To Najeriya abin da kawai take saidawa ta samu dala, wanda shine kashi 90 na daga cikin 100 na hanyar ta samun dala, shine crude oil. To shi wannan crude oil din ya samu ɗanyen mai, eh. To shine take samu. In ta samo dala daga can, to sai ta zo da ita Najeriya, sai ta sai samma mutanen da za su ta yi ƙasashen waje so kaya, sai ta anshi naira. To in ta anshi naira, sai ta amfani da waɗannan naira nan ta yi albashi, ta yi ayyukan cikin gida. To abin da ke determining, wanda ke sa a auna nawa kuɗin ka za ka bani kai kuma in baka nawa nawa, shine abin da kake, in ya kasance abin da kake sauwa da ƙasashen waje ya fi yawa bisa ga wanda kake saidawa, to darajar kuɗin ka za ta faɗi. Amma in ya kasance abin da kake saidawa ƙasashen waje ya fi yawa bisa ga wanda kake saiwa, to darajar kuɗin ka za ta hau. To Najeriya wannan crude oil shine take saidawa, kuma an bata izini bisa ga dokar OPEC ta saida ganga miliyan 2.3 miliyan ga yini. To yanzu wannan ganga miliyan 2.3 miliyan Najeriya ba ta samun haƙo ta saboda matsaloli da yawa. Na farko dai akwai matsalar sace man kanshi. Na biyu akwai matsalar fashe bututun mai wanda ke supplying mai ɗin can inda ake kai shi ga bakin ruwa, inda ake hita da shi da ƙasashen waje. Na uku akwai tashin hankali da ake samu a wurin da ake haƙo man nan, saboda masu wuri suna ganin kamar ana ƙwarar su abu, ana samun arziki, amma su ba su. To wayannan abubuwan sai yasa yanzu Najeriya ga yini ba ta wuce haƙo kila ganga miliyan 1.3 miliyan zuwa 400,000 zuwa 500,000. To wannan ka gani. To abin da ya faru shine yanzu kaga gwamnati ta yi policy biyu. Na cire tallafi da heturu da kuma cire tallafin dalar. Tun da gwamnati tana sayar da dalar ne a nata kasuwa, sai kaga za ta yi suwa kan 480 ko da 60. Amma a bayan fage fage za a sai ta kamar 700 da wani abu. To sai gwamnati ta ce a'a, yanzu kowa kamar yadda za ka tafi kasuwa ka sai gishiri, ita ma dalar ka je ka saya duk inda an ka same ta a saya, ita ma ta sai da nata. To wannan abun ya sa gashi fetur bai da tallafi, ga dala ba ta da tallafi. Shi yasa kaga fetur ya yi ta hawa, ya ta hawa, ya kai ita gwamnati tana sai shi naira 615. To da za ita gwamnatin sai kasance yanzu tun da dalar sake take ba dalar. Mutane suna ta neman ta, suna ta neman, dole farashin ta yayi ta tashi, ta tashi.
So kaga wannan shi ya kawo matsalolin. To yanzu tun da dala neman ta ake yi, farashin tana ta tashi. Tattalin arzikin zai collapsing ne, heto zai kai wajen ₦1,000 da wani abu, sannan a income ba zai karu nan da nan ba, mutane za su ƙara shiga cikin wahala. Saboda haka shi yasa quickly ita gwamnati ta tahi ta aro ko shi aro ta yi dala 3,000 ta yi injecting cikin economy, saboda dalar nan ko dai bata faɗi ba, to kada ta ci gaba da hawa. To wannan kenan. So abin nan shine, sincerely speaking, a kan tattalin arziki ina faɗa maka ne kamar wanda kai shi na ciwo ne an ka bashi paracetamol ya sha. Kaga an bashi pain reliever ne ya ji sauƙi for some time, amma har yanzu ba a yi treating matsala ta ba, ba a gano mina da matsalarsa. So gaskiya wannan zai amfani ne in the short run. Ba wai na dindindin ba. Ba wai na dindindin ba.
To duba da cewa wannan matsalar tana shafar akasarin ƙasashen da ke watan tasowa, musamman ma a nahiyar Afirka. Waɗanne hanyoyi ne suka kamata a bi wajen ɗaga darajar kuɗin ƙasa?
Wato babban problem shine wanda sai an magance shi. Mutanen ƙasashen Afirka nan da ka gani ba su da abin da muke ce ma patriotism da nationalism.
Watan kishin ƙasa.
Kishin ƙasa. Daga Rasha sai a yi pipeline ya bi ƙasashen Europe yana ta supply, ko da ɗaya rana baka taɓa jin an ce an fashe pipeline ba.
To mun gode ƙwarai da gaske, Dr. Muhammad Mu'azu.
Allah ya sa nasara.
Allah kai mana arziki sabida walagancin gaba madadi. Haruna Ujini na faɗa kuma gulmi na ma yana faɗa. Allah kai mana arziki sabida walagancin gaba madadi. Naira da kuma sabon kuɗi, kun ji kuɗin Najeriya.
Madalla, waƙar marigayi Haruna Uji kenan akan darajar kuɗin Najeriya a shirin Tambaya da Amsa daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Aiko da tambaya da kake da ita ta adireshin mu na imel a RFI Hausa tambayoyi@gmail. Sai mun ji ka. Shirin zai dora da wannan tambayar da ke cewa yaya aikin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya yake? Ƙasa na iya bijirewa ta ce ba za ta zama mamba ba? To me zai faru idan wani ya watsi da sammaci da kotun ICC ta tura masa? To ta fito ne daga Dalhatu Abdullahi daga Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. To domin samun amsar wannan tambayar na tattauna da masanin dokoki Barista Al Zubair Abubakar.
Wannan kotun da take magana akan laifuka, wadda ita ce kotun duniya na ƙasa da ƙasa, ita ce ake kira International Criminal Court. Wannan kotu tana Geneva, Switzerland. Alƙalanta daga ƙasashe ne mabambanta. Kuma duk ƙasar da ta sa hannu a cikin abin da ake kira treaty na wannan kotu. Na wannan kotu ta zama memba. Don haka dokokin da aka rubuta da hukumomin da ke kan kowace ƙasa da take memba zai hau kanta in dai ta sa hannu a matsayin memba. To abin da ake son a kawo ƙarshensa na dalilin yin wannan kotun shine yadda wasu shugabannin ƙasashe suke haddasa yaƙe-yaƙe tsakanin mutanensu ko kuma su janyo abin da ake kira genocide da Turanci.
Watan kisan ƙare dangi.
Wato a zaɓi mutane, yawwa, a zaɓi mutane daga ko wani yare ko ƙabila ko addini a ce an halaka su ta hanyar amfani da ƙarfin gwamnati. To duk ƙasar da ta sa hannu tana cikin memba na wannan ƙungiya. Kuma in aka samu ƙasa ko shugabanninta da irin waɗannan laifukan, ana iya gurfanar da su a masu shari'a. In ya tabbata cewa sun yi laifin, shari'ar yana iya zama gidan kaso a ƙasar da ita kotun ta ga dama. Daga baya ana iya cewa ma mutumin ya dawo ƙasansu ya ci gaba da zaman kaso in dai ƙasar tasu ta nemi haka. Amma usually suke ba da dama a zauna a inda suka zaɓa, kuma yawanci ma sukan zaɓi ƙasashen Turai ne. To wannan shine aikin kotun don ta katse abin da ake kira a yunkurin kare dangi da kuma irin danniyan da wasu shugabanni suke yi na cin mutunci.
To ƙasa na iya bijirewa ta ce ba za ta zama mamba na wannan kotun ba?
Eh, ƙasar da ta ga kamar bukatunta ba sa biya tana iya ficewa daga wannan ƙungiyar. Amma daga baya-baya Akwai zargi da yawa daga ƙasashe masu tasowa cewar kotun ta fi hukunta waɗanda suke shugabanni ne na ƙasashe masu tasowa, waɗanda yawancinsu ƙasashen Afirka ne da ƙasashen Asiya. Ta kuma yi zargin cewar manyan ƙasashe, musamman na yammacin Turai da arewacin Amerika, ba a hukunta su ko da an same su da laifi. Ƙasashen sun yi ta magana akan irin su Tony Blair, sun yi ta magana akan su George Bush Senior da George Bush Junior. Suka ce irin waɗannan ƙasashe ko da ma sun yi laifi.